Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar al'ummar Gobirawa sun koka bisa yadda 'yan bindiga ke barazanar karɓe iko daga hannun mahukunta a yankin arewa maso yammacin wannan ƙasa. Biyu bayan yadda suka ce 'yan bindigan na da ikon cirewa tare da naɗa shugabannin al'ummar daidai da bukatunsu. 'Ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Kano sun ce sun ga bullar wani haske a yankin ƙaramar hukumar Dala. Hasken da suke ganin zai kai su ga tudun mun tsira na mamaye dukkanin madafun iko a shekarar 2023. Shugaban jam'iyyar APC a kanan tsagin gwamnatin jihar ya ce babu batun gaskiya kan jita-jitar da ke yawo na kama shi da jami'an tsaro suka yi. Asali ma ba shi daga cikin waɗanda suka yi watan da kuɗin makamai, ballantana ta kai shi ga jin kunyar tuhuma. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Al'ummar yankin arewacin wannan ƙasa na ci gaba da kokawa kan yadda taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ta'azzara kamar gobarar daji, har ma dai da gwamnati a nata ɓangaren tana ganin tana iya ƙoƙarinta wajen magance matsalar, amma hakan bai hana wa al'umma ganin sakaci ko kuma yin halin ko in kula na ƙin ɗaukar shawarorin da suka dace domin daƙile ta'addancin ba. Jihar Sokoto dai na daga cikin jihohin da ke fuskantar wannan barazana da kisan mutane ya zamto tamkar kisan kiyashi, domin ko da a watan Oktoban da ya gabata an samu rahoton kisan mutane 43, yayin da mutane 15 suka rasa rayukansu a hannun 'yan ta'addan a watan Nuwamban da ya gabata, wanda kuma ko wata guda ba a sake rufawa ba, 'yan ta'addan suka ƙone tarin mutane kurmus a cikin mota. Lamarin da ya girgiza zukatan dukkanin wanda ya ji labari ko ya ga yadda al'amarin ya faru. Wataƙila ganin yadda lamarin yake ci yake cinyewa ne ma ƙungiyar ci gaban al'ummar Gobirawa suka rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari buɗaɗɗiyar wasiƙa domin nuna damuwarta kan yawan kashe-kashen mutanen da ake samu ba tare da ɗaukar matakan da suka dace ba. Alhaji Ibrahim Alhassan shine jagoran ƙungiyar. Cikin wata hira da ya da sashen Hausa na BBC ya tabbatar da yadda taɓarɓarewar tsaro ya kai ga matsayin da 'yan ta'adda sun fara karɓe ikon gudanar da jan ragaba al'umma a waɗansu yankuna.
Yau halin da jama'a mu suke ciki ya ta'azzara. Ƙasar mu ma ba ma gwamnatin Najeriya ke da iko da ita ba. Wani ɗan ta'adda ne shi ke da iko da wannan ƙasar. Kuma ya naɗa hakimai a garuruwa, shi ke zartar da hukunci, abin da za a yi, ɗaurin aure ma za a yi sai da sanin shi.
Ta ƙasa kenan kake wannan magana?
Sabon Birnin Gobir.
Wane ne to ke da iko da ita in ba gwamnati ba?
Inda ga wani ɗan ta'adda mai suna Bello Turji shi ke bi garuruwa yana aza haraji yana kuma naɗa hakiman da ya ga dama, ai shi ke da iko. Tunda ba mu da wata hukuma yanzu wadda ke tafiyar da wannan ɓangaren. Mutane an basu sai abin da ya ga dama, ya kashe wannan yau, ya yi abin da ya yi ta'asar da ya ga dama. Yaran mu ba su makaranta, duk an rufe makarantun da ke area ɗinmu. Mutanen mu ba su da gonaki, kai mata kai yanzu duk kusan jama'a mu sun bar ƙasar nan suna Nijar, sun gudun hijira.
Wani zai iya cewa me yasa sai yanzu ne za ku kai wannan kukan, za ku rubuta wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa?
E, ai dalili tunda duk hanyar da ya kamata a bi ta gwamnatin jihar da kuma 'yan jarida, rediyo mun yi, kuma ba mu ga wani abu da canji ba.
Alhaji Ibrahim Alhassan kenan, shugaban ƙungiyar ci gaban Gobirawa a wannan ƙasa. Kuma da yake batu ake na nema wa arewacin makoma, wannan ce ta kawo mu gabar jin wani haɗin gwiwa da wakilin mutan Gwale da na al'ummar ƙananan hukumomin Kira da Ƙaraye a majalisar tarayya suka yi, da nufin bibiyar haƙƙoƙin wani ma'aikaci Dr. Aminu Abdulrahman Anas, ɗan asalin ƙaramar hukumar Warawa, a hukumar asusun tallafawa manyan makarantu ta TETFund. Wanda watakila kamar yadda aka ji ta cikin wannan shiri aka jiyo shi yana koke kan yadda shugaban hukumar ya tursasa masa barin aiki ba tare da bayyana masa ƙwararan hujjoji ba, matakin da ya fassara shi da cin dunduniya ko kuma rashin kishin mutan arewa, kasancewarsa darakta ɗaya tilo da ya fito daga yankin arewacin baya ga waɗansu matakai da ya taka a wannan hukuma. Cikin wakilan da ya yaba wa kan wannan ƙoƙari na mai da shi bakin aiki kamar yadda aka ji akwai Honorable Lawan Kenken na ƙaramar hukumar Gwale. Da a yau wakilin yake tabbatar da cewa iya binciken da suka yi na korar da aka yi wa Dr. Aminin zalunci ne, kuma majalisa za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin tabbatar da adalci.
Mu nan National Assembly, ina tabbatar maka za mu tabbatar sai an dawo da shi kan aikinsa saboda zalunci wanda i bai adalci ba, kuma shi wanda ya masa hakan ya kiyaye da rayuwarsa shi ma za ta kare.
Wato idan na fahimci wannan rubutu, daga iya binciken da kuka kun gano kamar an kore shi ne ba bisa ka'ida ba.
Ba daidai ba ne. An kore shi, mutumin da aka ce tashi ka tafi kwas Ingila, ya tashi ya tafi kwas Ingila, yana Ingila a wajen kwas din yana dawa sai zo samu wani a kujerarsa aka ce shi an sallame shi. Duk duniya ina ake wannan? Ba wani waje da aka rubuta masa wani query na wani laifi da yi, ba wani abu da aka rubuta na concerning petition ana neman sa da wani abu da zai haka kawai a tura ka kwas kana da sai a ce an sallame ka aiki. Duk duniya ina ake haka? Ba zai yiwu ba. Ina tabbatar maka wallahi za mu tsaya duk abin da za a yi sai dai a yi, sai sun dawo da shi, sun da masa da hakkinsa, duk kuɗaɗensa da suka riƙe dole su da masa da shi in arrears. Ba daidai ba ne. Saboda haka ba ma tare da wancan abin da shi wancan ma'aikata ta yi, muna tsaya cikin. Ni memba ne na tertiary education, so TETFund kuma tana under tertiary education, wanda ina tabbatar maka cewa wala ba za mu amince ba. Akan me yasa za a yi masa haka? Zalunci haka kawai.
Honorable Lawan Kyankyan kenan, wakilin al'ummar karamar hukumar Gwale a zauren majalisar tarayya. Da yake magana ake kan ƙoƙarin wakilai ga al'umma, an je wata gudunmawa da Honorable Hafiz Kawu Tarauni ya baiwa wata makarantar Islamiyya da ke Darmanawa. Alhaji Ali Muhammad Rabiu shine wakilin wakilin da saƙon ya biyo ta hannunsa, ya tabbatar da sauke nauyin da aka ɗora masa.
Kamar yadda ɗan majalisar tarayya ya umarce mu kusan kwana 10 da ya wuce muka zo sauka da kuma ƙaddamar da harsashi na ginin siyan fili da za a gina makaranta, ya alkawarin zai biya naira miliyan 2 gudunmawarsa. Ɗan majalisar tarayya ya turo ni da kuɗi ga sunan naira miliyan 2, alkawarin da kuma ya cika. Yana kuma neman addu'a ku a bisa irin waɗannan abubuwan alheri da ake, ya kamata a taya shi da addu'a. Allah Ubangiji ya sa wannan kujera da yake kai ya gama ta lafiya, ya kuma koma ya ta maimaita insha Allah. Da yake ko Darmanawa ta fi ko ina girma, tana da cutoci guda huɗu ne, sai sa aka ba ku naira miliyan 2. To wannan kuɗi muna roƙon malaman makaranta sa ɗan majalisa addu'a a ciki. Ɗan majalisa ya ce muku godiya a bisa ƙoƙari da kuke yi na koyar da 'ya'yanmu da jikokinmu.
Alhaji Ali Muhammad Rabiu kenan, wakilin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu na Tarauni. Ba za kuma mu bar karamar hukumar Taraunin ba har sai mun ɗauki kalaman yabawa shugaban karamar hukumar Honorable Abubakar Zakar Fi'e na gyarawa al'umma makwancin ƙarshe a wannan yanki. Wanda SA Hassan Maiya ke cewa dalilin wannan yunkuri ne ma har ta kai ga bashi matsayin mai taimakawa na musamman kan sha'anin makabartu a karamar hukumar Taraunin.
To ni kaina da ya ban wannan mukami ya san zan jajirce masa. In ana neman Kadimi Salam na biyu a portfolio local government, to shi Duk ga ma'aikata na nan, ina shiga da daddare ko bana shiga suna sani.
Allahu akbar.
Kuma mai girma karamar kuma Tarauni shi ya bani wannan dama saboda abubuwan da ake samu, kuma muhimmancin yadda gwamna ya ba da tsaro, shi ma aka yi ba da tsaro a karamar hukumar Tarauni. Mai girma shugaban karamar hukumar Tarauni kullum maganarsa zai kira ni ya ce, "Malam Hassan, yaya za a yi da ma'aikatan makabarta?" Haka zai sa ni ce gashi a je a so kaza, a so kaza, a so kaza, in kai. Kuma kun gani da ido na. Yace in na kai ma kan ma in ce shine duk wanda bai zo ba da mara lafiya har gidansa nake sallama in bashi kuɗin sa ya samun hannu. Ciyaman ɗina sai kuma abin da ya ce a Tarauni duk makabartin nan ba inda bai taba ba, ba inda bai sa sola ba, inda ma aka ga ba ga sola ba tana nan za a sata.
SA Hassan Maiya kenan, mataimaki na musamman kan kula da makabartu a karamar hukumar Tarauni. Idan muka koma ga batun cece kuce ga sha'anin shugabancin jam'iyyar APC Kano kuwa, matakin ɗaukaka ƙara da tsagin Gwamna Ganduje ya ɗauka domin raba tsagin Malam Ibrahim Shekarau da shugabancin jam'iyyar, a cewar Honorable Haruna Insha Allah, ba komai ba ne face borin kunya ko kuma ƙoƙarin haifar da ruɗani a tsakanin al'umma.
Abin da ya ba su mamaki shine jagoran su wanda suke bi kuma da aka yi zaɓe aka kada su can sai kai ƙara shine Bola Ahmed Tinubu. To shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya gane cewar jam'iyyar ga layin da take, ya gayyaci jagoran D7 an zauna domin watakila a nan buƙatar shi ma za ta fito. To wannan yayi amfani ƙwarai da gaske wajen ruɗa su. Musa Ilyas ya ce, kwamishinan yaɗa labarai ya ce, wance ta ce, to in ba rami mai kama gana rami, zaɓen nan an yi an gama, jafil kalam, ko su je kotu ko su haƙura. Ita uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta tabbatar da cewa ta karɓi wannan zaɓe, haka mai mala ya ce, kuma su ba za su je kotu ba. Saboda haka wannan su daina ruɗa mutane da Allah da Annabi. Da su ne shugabannin jam'iyya mun bi su, kuma yau mu ne shugabannin jam'iyya su zo su bi mu. Sannan kuma sani cewar gwamnatin nan ta biyu ta 2019, ni da nake magana ina matsayin sakataren yaɗa labarai, ina daga cikin mutanen da kuɗin su da lokacin su aka kafa ta, domin Dr. Abdullahi Baffa Bichi ƙungiyar mu tana daga cikin ƙungiyoyin da ya hada muka saiwa gwamna fom na naira miliyan 20 da wani abu ya koma wannan gwamnati. Saboda haka tsakaninmu da su ba ƙiyayya ba ce, magana ne da su kawo kayan mutane a ba su, wannan kuma dole ne akan ta za a yi siyasa, kuma shine ra'ayinmu.
Honorable Haruna Insha Allah kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC tsagin sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Da yake kuma an ce shan koko ɗaukar rai cikin matasan da ke marawa shugabancin Abdullahi Abbas baya a jam'iyyar APC. Akwai Sale Kala Kawo da ke mamakin mutanen da ke zama tamkar ciki mai manta kyautar jiya. A don haka ne ma kalan ya ga dacewar yin karatun baya a wani salo kenan na hadari gabas.
Duk abin da wani zai gaya wa Abdullahi Abbas, already an riga an gaya masa, walau na yabo walau akasin abin da mutum zai faɗa haka. Saboda haka Abdullahi Abbas rijiya ce gaba dubu sha kundum ne. In ka faɗi wani abu da kake ganin ka faɗa dan ka ɓata mar, to ba za ka ɓata masa ba, domin mutane sun fahimci wane ne Abdullahi Abbas kuma sun yarda da jagorancinsa. Jam'iyya ko shugabancin jam'iyya da masoyi ake yi. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnati lokacin da aka zo ake ta rigingimu akan harkar jam'iyyar ANPP ta wancan lokacin, masoyinsa ya kawo ya ajiye. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, an zo ana ta rigima a wannan lokacin da duk hayaniyar da aka yi, su Jafar Sani Bello, su Rabi Shehu Sharaɗa suna taro a ofis ɗin jam'iyya a Kotorot, aka turo mutane suka faffasa kayayyakin da suke taron da shi. Ba na mantawa, ni da kaina na je na duba Rabi Shehu Sharaɗa da Jafar Sani Bello a asibitin Nasarawa a lokacin an ji musu ciwo. A wannan lokacin jam'iyya ta dare, aka kawo shugabancin Kafayos a wannan lokacin a matsayinsa na shugaban riko, amma daga ƙarshe Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi nasara a matsayinsa na gwamna ko bai yi nasara ba? To wannan tsarin, duk wani wanda zai faɗi wata magana, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi nasara a wannan tsarin.
SA Sale Kala Kawo kenan, mataimaki na musamman ga shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano. Sai dai kuma daga irin tabaran hangen nesan da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Abubakar Abdullahi Kanabara ke sanyawa kuwa, ya ce a shekarar 2023 sun hango gyara kan halin kaka na kayi da gwamnatin Ganduje ta jefa al'umma, musamman ma 'yan kasuwa a jihar Kano.
Yanzu ga gini nan an ce na Mr. Musisi ne a cikin kasuwar Sabon Gari ya afko. Ya kamata hukumar tsara bulane da gine-gine ta jiha ta je ta duba da ginin nan ta adin nawa'i. An yi shiru, an yi bulun bukui. Yanzu kotu ta yi hukunci akan maganganun nan da suke na biyan kuɗaɗe da za a yi a kasuwa. Kotu sun yi appeal, an koro su nan sun zo suna saka jangil. Bayan kotun nan akan wannan abin take a tsaye bata gama ba, amma an zo har jingil ake sakawa. Kaga wannan raina kotu ne, wannan raina ma'aikatar shari'a ne, sannan raina hukunci ne. Idan gwamna zai naɗa mutane suna yi wa kotu irin wannan karan tsaye, to jihar Kano kullum baya ake mai da ita gaba.
Amma baka gani ana ganin gwamnatin akwai masana ta fuskar ɓangaren shari'a wanda suke ba gwamnatin shawara?
Suna da masanan aka yi shari'a a wata ɗaya, huɗu ko biyar da aka kada su, ina masanan nasu? Abin da yake faruwa, mai girma gwamna, musamman shi wannan mai tsiya-tsiya, muna jajanta ma halin da ya shiga jiki. Saboda haka mai tsiya-tsiya ba shi kaɗai ba ne, akwai masu tsiya-tsiya a al'amuran da suka shafi kasuwa, su ma a zo a bincike su. Ita kuma jam'iyyar APC yanzu ruwanta, idan ta tabbatar da ƙwarya a gurbinta shine abin da ya dace, saboda jam'iyyar APC a hannun Abdullahi Umar Ganduje ba ta karɓa gun al'umma ba.
Alhaji Abubakar Abdullahi Kanabara kenan, matashin da ke taka rawa a siyasar jihar Kano. Ko da yake sha'ani na siyasar baka magana ce ta faɗin faɗa tare da ba da misalai domin ƙarfafa hujjoji, da nufin fidda shakku ko tabbatar da kalamai a kunnuwan mai sauraro. Layi ne na 'yan martani ga kalaman tsohon wakilin Takai da Sumaila a zauren majalisar tarayya da matashi Murtala Fati Gaya ke cewa idan har kalaman wakilin sun kai zuci, to kamata ya yi haƙura da batun buƙatar takara, ya kuma dawo irungumi ƙaddarar yaba wa ayyukan da Sanata Kabiru Gaya ke wanzarwa al'umma a wannan yanki.
Da ike magana akan mai girma Sanata Kabir Ibrahim Gaya na wai aikinsa daga 2019 to date. To ba 2019 to date ba, mai girma Sanata Kabir Ibrahim Gaya ba sai ka faɗa ba, su kansu shaida ne, sun san mai waye shi, sun san irin ci gaba da ya kawo musu a yankinsa ta Kano ta Kudu. Ina so gane, mai girma honorable, ka yi magana akan cewa a 2019 ka rungumi kaddara, ka miƙa Allah lamuranka. To idan ku har ka da gaske kake ka miƙa Allah lamuranka, ya kamata ka rungumi wannan kaddara, kada ka sake kallon kowa da cewar shi ya riƙe maka mulki ko kuma shi ya ƙwace maka mulki. Shi mai girma Sanata Kabir Ibrahim Gaya baya kallon duk wani magana takara ta wani zai nema ko wani zai fito ya yi da shi. Duk abin da kake tunani ka kulla a 2023 ko wani shiri da kake tunani ka yi a 2023, wallahi mun huce tunaninka.
Menene tunanin naku ku?
Shi mai tunaninsa ya yi magana kan cewa sun shirya 2023, to 2023 ya jira lokacin ya yi mana. Al'ummar Kano ta Kudu su ne shaida, ba a taɓa sanatan da ya hawa huɗu a Kano ta Kudu ba sai shi.
Murtala Fatiga yana wannan martani ne a lokacin da Abba Dan Hajiya Ƙofar Mazugal ya bakunce mu domin bayyana wa duniya nagartar Honorable Kawu Sumaila na tsage gaskiya komai ɗacinta, matuƙar malam talaka zai samu waraka a hannun jagorori.
Kowa ya ji irin sharhi da Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi, babu wanda bai yi alfahari da wannan maganganu nashi ko kuma sharhi da ya yi.
Wannan kamar wani roman baka ne ake so a yi wa al'ummar ƙasa?
Babu wani roman baka. Da zarar kana da madafin iko kana iya cewa wani abu, idan baka da madafin iko duk abin da ka faɗa da shi da babu duk ɗaya. Shi kan malam talaka yana da kyau dukkanin sanda wani al'amari ya bujuro, idan ka zo ka faɗa albarkacin bakinka, to yana da kyau kuma a gani a aikace ka aikata. Musamman ita majalisa da take da ruwa da tsaki da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mun yi majalisa da dama da suka shuɗe, amma yanzu dukkanin majalisun da muke da su a yanzu nan haka duk sun zamanto ga su nan je kana yi ka. Dukkanin talakan da yake ƙasan nan, ku tashi mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Wayannan wakilai da muka aika majalisa, musamman ma wakilcin da ake yi a ƙaramar hukuma ta Dala, ba wani abun da za ka zo ka ce dan majalisar nan ya taɓa yi a majalisa in banda zuwa ɗumama kujera ya bacci.
Abba ɗan Hajiya Ƙofar Mazugal kenan, ɗan jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Dala. Yankin ƙaramar hukumar Fagge ma dai watakila masu sauraro na sanar da yadda ake ci gaba da jan zare tsakanin wakilin yankin a majalisar tarayya da kuma shugaban ƙaramar hukumar. Takaddamar da Tajuddin Isa Usman Bishara ke da ta cewa musamman ma da ya zo ɗauke da waɗansu hujjoji da ke tabbatar da gazawar shugabancin ƙaramar hukumar.
Comrade Aminu Suleiman Goro ya zo ya kalubalanci sakatariyar ƙaramar hukumar Fagge, babu wani aiki da za su nuna na naira miliyan 10, wanda aka samu mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Musan Obe ya zo ya kama ƙaryata hakan, tuna har yana cewa ko idan Comrade ne ya rufe, wanda ina ganin idan ya faɗa haka bai masa adalci ba, duk da gashi nan mai gidansa Alhaji Ali Baba a gama lafiya ya ƙara tabbatar da wannan ƙalubale da Comrade Aminu Suleiman Goro, wanda ya roƙi dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, ya ce da Allah ya kawo wa ƙaramar hukumar Fagge agaji ta hannun Kwamarar Aminu Suleiman Goro. To kaga kenan wancan ƙalubale ya tabbata tunda babu aikin, babu abin da za su nuna. In ka kula fa, duk inda ka je a cikin ƙaramar hukumar Fagge, in dai ka ga hasken fitila mai aiki da hasken rana, sola kenan, Kwamarar Aminu Suleiman Goro ne ya kawo. In ka shiga makarantu ka ga block block da abin zama mai kyau, Kwamarar Aminu Suleiman Goro ne. In ka ga titi ka bi shi luwai luwai, Kwamarar Aminu Suleiman Goro ne. Karewa ma fa har cibiyoyin jami'a aka kawo ƙaramar hukumar Fagge, wanda ga irin su Bayero University da aka zo aka yi abubuwa na alkhairai, banda fa sunansa ko ƙaramin yaro ka tambaya ka cewa ai baba mai gonar ofa, zai ce ma Kwamarar Aminu Suleiman Goro ne.
Matashi Tajuddin Isa Usman kenan, lakabin Bishara, a yankin ƙaramar hukumar Fagge. Sai dai daga mutanen da ke arewacin Kanan na yin son barka da wakilcin Sanata Barau Jibrin a majalisar dattijai. Kamar yadda guda cikin matan yankin, Hajiya Talatu Ibrahim Ɗanbatta, ke cewa sun ci gashin sanatan babu hayaki ta hanyar rabauta da karɓar awaki da kaji da nufin dogaro da kai.
Wannan program ɗin da Barau Jibrin ya shirya matan ƙaramar hukumar Ɗanbatta, muna godiya. Rabon da mata su ji daɗi ba mai kazar kanta wata 2000 ta juya, rabon da mu samu mun daɗe. Yanzu kwa ya zo ya taimake mu, ya ba mu awaki uku, ya ba mu kaji, ya ba mu kuɗin abinci, ya ba mu abincin kaji. Godiya muke da gwamnan jihar Kano mai ci yanzu, in Allah ya dama mu yanzu shine mun ban mai ma Allah maimaita mana, Allah sake kawo mana mutane masu alkhairi irin su, kamar irin su Dan Zago, su Shekarau, irin 'yan siyasa na da. Mun ji daɗi, yanzu ma Allah ya kawo gwamnan da zai jiya mana daɗi. Muna godiya. Yanzu za mu zage musu 'ya'yan mu a makarantar kuɗi ma inda dama. Kana kiwo ka siyar ka samu ka biya ɗanka buƙata, za ka saurari mai gidanka. Muna godiya da Barau Jibrin Maliya.
Hajiya Talatu Ibrahim kenan daga yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Daga arewacin Kano kuma bari mu karkato da akalan shirin zuwa yankin Kano ta tsakiya. Mu kuma dire a jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Dala, inda Jamilu Shehu Bakin Ruwa ya zo ɗauke da wani albishir kan cikar burinsu na samar da canji ta fuskar jagorancin siyasar wannan yanki, musamman ma a kakar shekarar 2023.
Yau mun samu jagora tsayayye, Honorable Ibrahim Namadi Dala ya shigo ƙaramar hukumar Dala, ya zo yana abin alheri, kuma duk wannan abin alherin da yake yi bisa jagorancin shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Ɗayyabu Ahmad mai turare Galadiman Gado da Masu, domin wannan bawan Allah dattijo ne. Duk wani alheri da kaga yanzu ana yi a Kwankwasi a ƙaramar hukumar Dala, a ƙarƙashin sa ake, kuma a gidansa ake shirya wannan alheri.
Da waye shugaban naku?
Ai da shugabanmu wanda yake shugaban da ta ƙaramar hukumar Dala yana ɓangaren asara, ɓangaren APC, wanda kuma dama kullun addu'a muke yi Allah ya raba mu da shi, to Allah ya raba mu da shi.
Wane ne shi?
Wannan shine na gaya maka, baba na bakin ƙofa. Duk wanda yake ƙaramar hukumar Dala ce baba na bakin ƙofa ya san kowa shi. Honorable Ibrahim Namadi Dala ya zo ya gwangwaje Honorable Sharif Manir Sharif Bawo da sabuwar mota dal. Haka zalika kuma a wannan rana ya ɗauki naira miliyan 1 ya danƙa wa Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama. Waɗannan mutane da aka yi wannan kabaki mutane ne waɗanda suka daɗe suna hidimta wa Kwankwasiya. Dan majalisar jiha shi kuma ya ɗauki mota ya ba wa Honorable Hamisu Sa'adu Dogon Nama. Shi kuma Honorable Ibrahim Namadi ya ɗauki naira miliyan 1 ya Ba Hamisu Sa'ad Dogon Nama wannan kabakin arziki da wani Rabul Ibrahim Namadi Dala yayi, duk gwamnatin jihar Kano ba wani kwamishina da zai iya bada mota ya bada miliyan 1, in kuma da akwai a zo a gaya mun.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan, jami'in walwala na ƙungiyar Kwankwasa kawai a jam'iyyar PDP, babbar mai hamayya ga APC mai mulkin Kano. APC da gamayyar ƙungiyoyin Sardaunan Kano ƙarƙashin jagorancin Kabir BBC Dala ke ci gaba da motsawa da nufin tabbatar da ƙarfin magoya baya. Wanda kuma kamar yadda aka je a shirinmu da ya gabata, sun kai ziyara gidan jigon siyasa a ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Ibrahim Isa Rabo, kuma bayan kammala jawabin BBC kan makasudin ziyarar, sai shi ma Honorable ɗin ya magantu.
Malam Ibrahim Shekarau ne, ina ma'aikacin gwamnati, na ɗau ma'aikata aiki ba tare da an bani umarni ba da 'yan bago da komai, amma aka je aka ce ya kore ni. Ya ce shin Ibrahim Isa Rabu kuɗin ya sata ya kai Mandawari? Aka ce a'a. Ibrahim Isa Rabu kuɗin ya sata ya kai Gwale Local Gama? Aka ce a'a. Ya ce to ba za mu kore shi ba, kuɗin jama'a. Gwamna, inda a wannan zamanin ne ta tuna an yi fatali da ni an kore ni. Kaga inda shugaba yake nagari kenan. Kabiru BBC Dala tun kafin ta fashe yake kiran mai girma gwamna ya zo su sasanta da Malam Ibrahim Shekarau. Amma wayannan fadawan sai su ce karkaje, Hafsa ki jawo mijinki ki gaya masa gaskiya ya zo ya haɗu da Malam Ibrahim Shekarau a ja Kano gaba.
Honorable Ibrahim Isa Raba kenan, guda cikin masoya Sardaunan Kano a ƙaramar hukumar Gwale. Amma daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar yadda watakila aka fara ji a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, an ji koken matan da ke bada gudunmawa ga tsarin ciyar da ɗaliban firamare da suke buƙatar samar da gyara daga mahukunta. A yau ma Malama Talatu Ɗanladi ta bi samun masu wannan fata domin kaucewa matsala a zamantakewar aurensu.
Da ana kawowa abincin muna zuwa gidajen ma'aikatan muna karɓa, yanzu kuma an ce dole sai mun je Dan Maliki karɓa. Mu kuma gaskiya yana bamu matsala a ɓangaren auren mu. Kowace mata mijinta ba zai daba wata ma sai 11 dare za a ce ka zo ka ɗauki abincin. Kaga kuma wannan ba zai yiwu ba, kuma ba wata riba ake ci abincin nan sosai ba. Yanzu gashi wannan satin ma basu bamu makaroni ba, basu bamu kwai.
Wa kuke zuwa kuna karɓa?
Da farko a wajen membobin su da muke zuwa muna karɓa. To amma yanzu an ce sai mun je can mazaɓa Dan Maliki za mu je mu ɗauko, kuma ba a kira da wuri sai 11 dare. Wace mata ce mijinta zai bata a ce duk sanda za a ɗau abinci sai ta je wajen wani can Dan Maliki ta karɓa, kuma ba wakilci, an ce dole sai kin je da kanki. Ba zai yiwu ba, ba za mu iya ba gaskiya. Ƙarar gwamnati ta kira wasu ta zauna da su a dawo mana da harkar nan ta dawo kamar yadda take da, a rinka zuwa ana cewa mu zo mu ɗauka, tunda da ba sai kin fita da kanki ba, ko ƴaƴanki sai ki aiko su ɗaukar miki, yanzu kuma wai dole sai kin je da kanki.
Malama Talatu Ɗanladi Ɗan Maliki kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan muka sake yin komai kan rikicin cikin gida a jam'iyyar APC kuwa, akwai raɗe-raɗin da ke yawo na gayyata ko kamu da ake cewa an yi wa Honorable Abdullahi Abbas da ke a matsayin shugaban jam'iyyar APC tsagin gwamna Ganduje. Cikin wata ganawa da ya da manema labarai, Abdullahi Abbas ɗin ya barranta kai daga kamun da ake cewa an yi masa, domin a cewarsa shi bai yi abin kunya ba, tunda dai ba shi daga cikin waɗanda suke watan da kuɗin makamai.
Ko gayyata ba a yi mun maballe kamawa. Na je Abuja akan harkar jam'iyyarmu da wannan 'yan rigingimu da ake ciki, musamman wajen an ce kotu ga abin ta ce akan mazaɓu. Na je kuma mun warware wannan matsala. In ma kama na aka mai abin kunya, ai abin kunya shine a kama dan siyasa ko ya ci kuɗin makamai, ko ya ci kuɗin gwamnati, ko ya yi wani abu, ko a raba kuɗi a gidansa ya ce yana sama, ko a raba da shi. Wannan shi da abin kunya a wajen dan siyasa. Amma dan a rigimar siyasa an kama dan siyasa, menene abin kunya? Uwar jam'iyya ta yi magana jiya, ta ce zaɓe ta sani shine wani ta turo wajen mai girma gwamna. Saboda haka ba ma zaton wata shari'a ko wani zai ɗauki wani abin da ba na hakkin mutum ba. Babu wanda ya isa ya shiga cikin hakkin hurumin jam'iyya. Hurumin jam'iyya turo turan zaɓenta a yi mata zaɓe. Saboda haka ina tabbatar maka wannan abu za a gyara shi, kuma muna kan wannan abu. Shugabannin mazaɓu su ne shugabannin mazaɓu kamar yadda muka faɗa, kuma suna cewa an rushe shugabancin jam'iyya na jiha. Ba su kai ƙarar shugabancin jam'iyya na jiha ba, ballantana a yi magana rushewa. Mu ba wanda ya kawo mana sammaci ko ce an kai. Mun san sun kai ƙarar shugabancin jam'iyya na mazaɓa, sun kai na ƙaramar hukuma, amma na jiha ni nawa ma ba wanda ya kai. Sannan kuma zo a ce wai an rushe, an yi kaza, an yi kaza. Wannan duk shakiyanci ne kawai irin na siyasa. Da ƙarshe su za su ji kunya. Magana ce ta zaɓe, kuma yana so ya wuce kujerarsa, kuma mun ce sai an yi demokradiyya. Wannan shikenan abin da yake faruwa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Uwarano, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.